Rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, har yanzu za mu ɗora kan bayanai da muka ɗauko da shi na sunan Allah, yadda Allah yake cewa walillahi al-asma'ul husna fad'u biha. Allah ya ce ina da sunaye tsarkaka, ku roƙe ni da suna an samu ku. Yau za mu tashi akan sunan Allah, wato ainihin na 16, sunan Allah Ar-Razzaqu. Sunan Allah Ar-Razzaqu shine sunan Allah da yake nuna siffar Ubangiji mai raba arziki. Babu wanda yake raba arziki, lafiya ce shi ke bayarwa, cuta shi yake raba ta ijarabe ka, hankali shi ke bayarwa arziki ne, ji da gani duka arziki ne da Allah ya arzuta ka, hatta abincin da dutse zai ci ko abincin da ƙasa za ta sha, ma'ana ruwa kenan, ko kuma abin da dabbobinsa za su ci da ya halicce su, duka arziki ne. Shi yasa yake faɗa a cikin Qur'ani, wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Yace Allah shine mai azurta mutane ko kuma wanda ma ya so ma gaba ɗaya ba tare da wani lissafi ba. Yan uwa, ku ci gaba da subscribing na channel ɗinmu, kuna bibiyan mu har zuwa ga sunan Allah, wato ainihin na Asaburu na 99. Yan uwa, daga cikin fawaid, fa'idoji na wannan sunan Allah, kamar inda babban malami Abu Hamid al-Ghazali rahimahullah ya faɗa, yace ana yawan ta karanta wannan sunan Allah Ar-Razzaqu dan neman arziki sirran wa jaharan, bayan sallar asbahi ko kafin sallar asbahi. Shi ko yau Umar al-Andaki yace a yawaita karanta sunan Ar-Razzaqu, a dinka tofawa a bakin jaririn da aka haifa, insha Allahu Allah zai azurta shi daga dukkan arziki na duniya da na lahira. Yan uwa, ku same mu a nambar waya 070 3094 5511. Ina muku fatan alheri. Salamu alaikum.